Masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Shin da ni da ku gaba ɗaya mun taɓa tambayan kanmu su wane ne masu ɗaukan nauyin iyali? Masu ɗaukan nauyin iyali sukan iya kasancewa baba ne ko mahaifiya ne ko kawu ne ko kuma wani shaƙiƙi ne na kusa da kai. Shin wani irin ƙalubale suke ɗauka wajen ɗaukan wannan ɗawainiya? Sannan bayan nan, duba da yanayin al'amuran rayuwa, musamman ma a ɓangaren al'amuran yau da kullum, kullum komai farashi ƙara hauhawa yake, shin ya suke fama da wannan lamari? Akwai mafita? Ko ko yaya abun yake? Shirin Mata a Yau na wannan satin zai yi nazari da duba na tsanake akan shin wani irin ɗawainiya masu ɗaukan ɗawainiyan family suke fuskanta a wannan zamani da muke ciki. Duba da yanayin tun ba yau ba wannan abun ya daɗe da samo asali. To amma kafin nan bari na sada ku da abokan aiki na wa'inda muka saba tattauna tare da su kamar kullum. Hafsa, barkanki da zuwa.
Barka ka dai.
Anta Halima, barkanmu da zuwa gaba ɗaya.
To, masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kin san fatin da muka shigo, I'm jealous of you, saboda ana ta cewa mayafinki yayi kyau,
Eh.
A
mayafinki yayi kyau.
To, kin san an fara azumi. Watakil ɗan azumin da ake an fara ɗan samu, watakil wani ɗan abu ya fara shigowa aka sai mayafi.
eh,
A ba, to sai mun ba Anta Halima gida ya Hafsa.
gaskiya kan mu a ba mu namu.
Confirm. To masu kallon mu, kamar yadda kuke kallon mu cikin nishaɗi da kwanciyar hankali, da fatan kowa yana kasance haka kuma kuna zaune a daidai talabijin ɗinku domin jin yadda tattaunawa mu za ta kasance. To amma kafin mu ɗaura, a har kullum muna yawan gaya muku cewa tattaunawa mu kafin mu kawo muku ita kan talabijin ɗinku sai mun yi bincike. Bayan bincike sannan kuma sai mun yi duba duba na tsanake, kuma ita kanta gidan wannan talabijin ɗin sai ta yi bincike da kuma duba na tsanake domin ganin wani maudu'i za a kawo domin a gudu tare kuma a tsira tare. To amma kafin mu shiga cikin shirin namu gadan-gadan kamar yadda muka fara, bari mu ɗan yi duba a shafinmu na mujalla mu ji menene duniya take tafa da shi. To musamman ma dai duniya da take tare da mu ko?
Mm.
Mhm.
Tunda duniya ta kusa da mu a ita muka fi dubawa ko kuwa?
Ita muka sani.
Duk da ma dai aikin tsawon
Haka ne,
Allah sarki a Najeriya.
lokaci fa kuna tsallaka ƙetare.
Ta Najeriya kuma Najeriya ma arewa.
haka ne.
Gaskiya.
Arewacin arewa ma kuma arewacin arewa.
Haka.
To yan uwana, magana gobara.
Mm.
In muka duba muka ga gobara fa ta zamo ta kunno kai yadda kika san cutar corona, zan ce Allah ya sauwaƙe, ba a fata.
To.
Ki duba an samu gobarar nan a kasuwar Maiduguri, an zo an samu a jihar Yobe, gashi an zo an samu a jihar Kano.
Wannan gobaran, to, wasu suna cewa abu ne da walakin goro a miya ne ake cewa
Wanda eh
Sosai, sosai.
ko? Domin duk wani abu da ya faru ba su ɗaya ba su biyu ba, ya kamata ka fara bincikan mu mutane mu fara bincikan kanmu.
Ƙwarai.
Kin ga bayan ya faru a Monday Market a Borno State, a Kano ma kaɗai ya faru a kasuwar Kurmi, ya faru a kasuwar Rimi, ya kuma faru a Singa. Yawanci kuma duban da mutane suka yi manya-manyan kasuwanni ne wa'anda mutane suke a nasu abin nan ɗin la'akarin cewa ya ta'azzara da maybe ko adalci da ba ma yi wa kanmu.
Mm. Sosai ɗaya.
Shine har ya sa domin duk wannan gobaran bincike ya nuna cewa ba a iya samun wani takamaiman
Abin da yake kawo
Dalili ba.
abin da za a ce eh ya kawo ba,
shi ba.
Mm.
wai ko magana ko wutar lantarki ko a'a irin normal ko su wani ba a samu ainihin abin da za a ce gashi ba.
Sosai. Babu dai, eh, gaskiya babu.
Ya kawo shi ba. To amma Anti Halima, kafin ki ɗora naki, ban san ko za ki ƙara mana akan wannan ba.
Mm. Mm. To.
Duk wannan abin da ya faru na gobaran nan, sai ki ga an dai nuno gwamnan jihar shi Kano ya je yana kai musu koke, kuma har ya yi bayanin cewa za a ba da taimako door to door, wanda taimakon sai an tabbatar ya je zuwa gare ka, amma sai mashanin ɗin ƙananu.
Mm. Mm. Mm.
Sannan bayan nan shi ma gwamnan jihar Borno an nuno cewa za a ba da taimako, aka ce to amma na bayan wannan taimakon da za a bayar, kina ga sai ki ƙara mana akan naki.
To ai baki sani ba Asha.
Abu ne mai yiwuwa ko kuwa?
An sha irin wannan. Na farko dai abin da zan ɗora a kai shine mu ji tsoron Allah.
Sosai. Haka ne.
Abu ɗaya zuwa biyu ni a ra'ayina da zai iya kawo wannan gobara ko ke kawowa. Na ɗaya, gallazawa matallaka bayan Allah da 'yan kasuwa suke yi.
Haka ne.
Watakil abu musamman kan canjin kuɗin nan zaki ga farashin kala biyu ne. Idan zaki ba da sabon kuɗi, in zaki ba da tsohon kuɗi, idan zaki transfer, to kowanne kuɗinsa daban yake.
Sosai.
Idan kofin nan ana sai da shi 500, Idan transfer zaki, sai a ce ki ba da 700. Idan tsohon kuɗi ne, a ce 700 ko 800. So kin ga muna ɗora mu kanmu bala'i ba mu sani ba. Allah, fushin Allah zai iya sa gobarar nan ta faɗi.
Haka ne.
Akwai kuma waɗanda ba sa cire haƙƙin Allah, ba sa ba da zakka.
Zakka.
To duk wannan zai iya faruwa.
Zai iya faruwa.
To magana a ce gwamnoni sun je, ai an shayi za a ce an kawo tallafin, gwamna ya je, gwamnan ina ne ya je, wani gwamna ya je, an kawo tallafi. Amma abin takaici, waɗanda ya kamata su samu tallafin fa baya zuwa gare su. Fi sabilillahi.
Baya zuwa gare su, wannan haka yake.
Mu a kullum in tallafi aka kawo, ko irin tallafi ne na mata aka kawo, sai kiga cewa baya kai ga wanda ya kamata ya kai. Yanzu kai in ta hannunki ya biyo, ki ba ma 'ya'yanki, ki ba kannanki, ki ba kajin gidanki, ki ba wane
Haka ne.
Haka ne.
ne wanda ya kamata a zo ba a samu. To dole fa mu dinga samun masifu kala kala a shi Allah dai ya kyauta.
Baya isa. To Ubangijin Allah ya sa kiran ya je wajen waɗanda
Amin.
Amin ya Allah.
dukan mu gyara gaba ɗayan mu.
Amin. Haka.
To a yan uwana, kamar yadda na zo mana da wannan maudu'i namu na, to za a iya cewa a turanci wane ne breadwinner, wanda zan iya cewa a binciken da na yi na gano cewa wato ashe shi wannan breadwinner din ma ya samo asali ne tun tale-tale, tun wurin 1820s a UK, wato America kenan ko, Anta Halima?
Breadwinner.
Yawwa.
A Ingila dai.
UK, Ingila, Ingila.
A Ingila kenan ko? To misali, ashe abun ma an daɗe ana zuzuta shi, ana fama da shi. To sai na samu ne yi tattauna da mutane biyu. Kusan dai zan ce na yi wurin da mutane biyar, to amma sai nace bari na kawo muku iya mutane biyu. Ɗayar dai babbar mace ce magidanciya, take gaya min cewa ai ita ta riga da ta daɗe a cikin wannan system ɗin, saboda mijinta ya samu matsala, ma'aikacin banki ne, aka kore shi daga aiki, ya zo ya zamana ita take ɗaukan ɗawainiyar gidan, ita take abubuwa yau da kullum, jiya yau. Ta ce min tun 1963 ita take ɗaukan ɗawainiyar gidanta har zuwa yanzu.
Wai wai wai, ta shekara wajen 80 kenan yanzu.
Sannan abin, yes.
Wannan babba ce gaskiya.
So kin ga abin da zai baki mamaki, wato abin ya ma daɗe yana faruwa, ba tun yanzu ba kenan. Sannan bayan nan na biyu kuma wanda na tattauna da shi namiji, sai ke ce min wai duk yadda za a yi namiji kada ya taɓa yadda mace ta zama breadwinner a cikin gidansa, ya yi ƙoƙari ya ga cewa shi ne wannan zakakurin wanda yake ba da duk wani abin da ake buƙata a cikin gidan shi, saboda zama wannan abin yana kawo reni da kuma baka isa ka faɗa a ji ba.
Kin ga breadwinner wanda ke ɗaukan ɗawainiyan gida ko a aure ko a wanda ba aure ba aurenka yake yi ba.
To. To.
Abin da nake nufi a nan shine ana iya samun mace ita ce breadwinner wanda ko take ɗaukan ɗawainiyan gidansu, amma na wanda bata da aure kenan, amma ko ta samu ko wani aiki ko wani sana'a, wani dai hanya wanda Allah ya bata ikon ta ɗauki ɗawainiyan gidansu. Ana samun mace breadwinner wanda tana da aure, amma kuma ita take ɗaukan ɗawainiyan gidanta da ko iyayenta ko wasu kuma haka da suke ƙarƙashinta. Ana samun kuma mace breadwinner wanda ba gidanta take ɗaukan ɗawainiya ba, amma wasu mutane na daban ko iyayenta da 'yan uwanta, domin wani dama ko wani alheri ko wani albarka da Allah ya bata. Haka kuma namiji. A tun tale-tale yadda kowa ya san rayuwa a da, ko duba da ta fannin addini da kuma ta fannin rayuwa a al'adance ma, Malam Bahaushe ya riga ya san cewa namiji shine yake ɗaukan ɗawainiyan gida. Wannan shine normal, shine abin da aka sani.
Lalle dai kam.
Zamani ne ko kuma yanayi ne na tattalin arzikinmu da ma dai economy gaba ɗaya, shi yasa har muka shiga cikin wannan yanayin.
Haka. Haka ne, haka ne.
To Anti Halima, kin dai ji yadda Hafsa ta
To, na ji kuma duk na yarda da abin da ta ce.
ina son ki mana duba da wani, ke ma ki taɓo mana naki wani ɓangaren daban kuma du mu sake abuna.
Kin san sha'anin zamantakewa na mata da miji ko da iyaye wani abu ne wanda a al'adance, musamman taimakawa iyaye al'adance da addini, wato yana kanmu taimakawa iyaye.
Ƙwarai.
Saboda haka za ki ga ko a babban gida ne, idan ɗan fari shine wanda Allah ya horewa, shi yake ɗaukan nauyin kusan kowa a gidan.
Haka yake.
So abu sai ki ga lokacin abu ya nemi su ma yawa. Haka idan mata ne, za ki ga suna ɗaukan wannan nauyin. Wani nauyin da matan ma suke ɗauka al'adance da addini ma ba a ɗora mana shi ba. Amma kamar yadda kika ce, Yanayi ya zo, tattalin arzikin ƙasa ya kusan rugujewa, matsaloli da yawa.
Gaskiya ne.
Idan aka ce za a bar mazan su zama breadwinners ɗin, su ne masu kula da gidan, to abu ya musu yawa, sai ki ga ana ta samun gibi. Ita kuma mace, tun da ƙididdiga ta nuna cewa a yanzu an fara samun mata wanda suka fi karatu, wato ilimi, suka fi samun, ƙididdiga ce ta nuna, ba Halima ce ta faɗa ba. Mata, sannan kuma aka nuna cewa mata yanzu suna neman su wuce maza a wajen samun wato rufin asiri na wajen sha'anin kasuwanci ko aiki da ake samun albashi sosai mai tsoka. To kin ga idan har mace ta samu kanta a wannan, na san akwai gidan iyayenta za ta taimaka.
Haka ne.
Sannan a gidanta ma za ta taimaka, don in ta ce za ta bar shi ya yi shi shi kaɗai, wani abin da take so ita kanta ko da 'ya'yanta ba za ta iya ba.
Ba za ta samu ba. Haka ne.
So wannan nauyi ne wanda al'ada da kusan in ce musulunci ya ɗora wa maza, amma yanzu mata sun fara ɗauka.
To Anti Halima, kusan ke da Hafsa a ƙarshen maganan ku inda kuka zo rufewa bakin ku duka ya zo kusan ɗaya.
Ai shi ne ce miki,
Inda kuka ce yanzu an fito ana so a yi 50-50, wato 50-50 kenan ko?
A Hafsa ta ce 50-50, an ni ban ce 50-50 ba tukuna.
To amma kar ku manta, ina so mu sake yin duba ta wani ɓangare na ɓangaren cewa akwai fa breadwinners ɗin masu kankamo na ɗaya, akwai kuma masu rowa.
Halfway.
To su kuma ya za a yi da su?
To da kankamo da ruwa duk tafiyar su.
To Amma dai kafin ku duba, bari mu ɗan je hutu mu dawo. Masu kallon mu, yanzu tattaunawa mu ta fara. To amma kafin nan akwai tattaunawa da Hafsa ta samu ta yi da bakuwar mu, tattaunawa ne mai armashi, mai ilmantarwa sosai. To bari mu je mu ɗan ga wannan tattaunawan, idan muka dawo so hirar mu ta ci gaba.
Masu kallo, barkamu da dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci, inda a yanzu mun karɓi bakoncin sarauniyar Turakin Nasarawa, garkuwar Pindiga, wanda ita ce shugaban Sarauniya Charity Foundation, wato Gimbiya Rabi'atu Umar Fulani. Allah ya ƙara wa Gimbiya lafiya.
Amin ya rabbil alamin, da ke baki ɗaya.
Barkanki da kasancewa tare da mu a shirinmu na mata a yau.
Barka ka dai.
To alhamdulillah, kafin mu fara wani magana a taƙaice, za mu so mu ji ɗan takaitaccen tarihinki.
Sunana Rabi'atu Umar Fulani. Ni daga Bauchi State nake, kuma yankin Katagum. Amma ina aure a Nasarawa State, kuma ni mazauniyar Abuja ce.
Alhamdulillah. Shi ne a taƙaice kenan.
Na yi karatun addini da na zamani.
Masha Allah.
Kuma har yanzu ina gidan aure na da 'ya'ya, alhamdulillah.
Ah, to alhamdulillah. To za mu so mu ji shin me ya ja ra'ayinki kika shiga cikin ayyukan jin kai da kike gudanarwa a wannan gidauniya?
To alhamdulillah, abin da ya ja ra'ayina kasancewa na fito daga gidan sarauta, kuma na yi aure a gidan sarauta. So kuma duk inda aka ce miki gidan sarauta, gida ne na jin kai da kuma nauyin jama'a.
Haka ne. Haka ne.
So a wannan dalilai ya sa abubuwan da nake gani yau da kullum, so dai na sha faɗi cewa ga dalili, ga dalili, amma ba zai hana ni maimaitawa a nan ba. Irin wata rana na dawo gida, ina daga cikin babban dalili, ba ɗaya ba ne.
Ba ɗaya ba ne.
Sai na iske ana rigima mace da namiji a gidanmu cewa kan issue na ya sake ta saki uku, kuma da ya mata saki uku sai da keta, kuma sai ya karya mata hannu.
Inna lillahi. 10 da 20.
Kuma akwai, kin gani, akwai ɗa a tsakanin su, ɗan da bai kai shekara 1 ba, yana ƙasa da shekara 1, sai ya ce sai dai a bashi ɗan. So ni da na zo na ga me irin na tambaya me yasa hakan ke faruwa, wai ai ya sai ashana ta bari ruwa ya jiƙa. So sai na ce kan ashanan ya dake ta, sai aka ce min eh, ai kan ashanan ne ake rigima.
Kan ashanan, gaskiya.
Sai nake tambayin, to ita ba ta sana'a ne? Aka ce ai gashi gashi. So sai na koma na fara wannan abin, sai ta damu hankali.
Hankali, gaskiya ne.
Sai na fara tunane tunanen to ya zan bullo mata su dogara da kansu haka, ko da baka iya duka ba.
Gaskiya ne. Haka ne.
To gaskiya wannan dalilin shi ya zaburar da ni na fara haka ɗin, kuma an cimma nasara da dama.
Ah, to alhamdulillah, wannan ya nuna cewa kina da matuƙar tausayi, wanda kuma kin ga abu ne mai matuƙar muhimmanci kuma abin ban sha'awa a ga cewa mace ta nuna ta damu da kukan 'yar uwarta mace. To a cikin irin ayyukan jin kai da kike yi, akwai wani abu da ya taɓa jan hankalinki ko kuma ya taɓa ɗaure miki kai?
Eh, to a taƙaice akwai abubuwa da dama. Abin da ya sa na ce haka, saboda ai ƙungiyar ta yi nisa. A mata da na ba jari, matan aure yanzu ina ga da ma wanda ba na aure ba da wa'inda mazajensu suka rasu da sauransu.
Ba na aure ba, da zaurawa.
Na ba wa mata dai a ƙungiya na irin kamar 2,500 jari, matasa kuma 4,000 wa'inda na ba wa jari.
Ah, da kyau.
So ban iya cewa na kai ga wannan a ce ban fuskanci waɗansu ƙalubale ba.
Haka ne.
So sai dai ka kau da ido. Na fuskanci ƙalubale daban-daban wanda na yi ta jan hankali na ɗin irin akan a shigo, in za a samu hannu da yawa irin nawa, so abin zai ragu.
Haka ne. Haka ne. To wannan ƙungiya da kike da shi zai ɗauki kamar kimanin shekaru nawa da aka fito da shi har aka kafa shi? Don a bayanin kin faɗi yadda ya yi nisa. Ya daɗe ne yana aiki ko kuma abu ne da ya fito da gangami kuma kafin a ce me ya bi ko ina?
To gaskiya ya daɗe yana aiki, sai dai in ce sunan da na ba wa ƙungiyar na lokacin da nake ayyukan na jinƙai ba ban yi registration ba.
To.
So yanzu aka yi wa ƙungiyar rijista, shine na bata suna Sarauniya Charity Foundation.
Foundation.
Amma na kai shekara 13 ina aikin jinƙai gaskiya. Tunda ƙungiyar tana da marayu 2,000 yanzu a ƙarƙashinta.
Ah, masha Allah.
Kuma mun ɗauki nauyin mata masu yoyon fitsari kamar guda 300, an yi masa aiki da kaɗan kaɗan mun kai wannan numbers ɗin.
Aiki.
So kin ga ta daɗe tana yi.
Ya daɗe kam. Bayan duk wannan mataki da kika kai da kuma nasarori da aka samu, za ki iya cewa akwai wani buri kuma har ilau da kike so ki ga shi wannan ƙungiyar naki ya ci gaba, ko kuma akwai wani mataki ko wani matsayi da kike tunanin kina ko kwaɗayin ganin cewa ƙungiyar ya kai nan da wasu 'yan shekaru?
Eh, ina da buri, ko in ce ina da ƙuduri da nake so in cimma. Ƙudurin da nake so in cimma shine abubuwan da ke faruwa yau a duniyarmu.
Gaskiya.
Ga cewa yau matasa an ce an kawar da maganar shaye-shaye, ilimi ya yawaita, mata kuma sun dogara da kansu, an samu abin yi, sannan an shiga kuma zuciyan jama'a, an taɓa su ɓangaren marayu, a samu tallafi.
Haka ne.
To wannan yana daga cikin babban buri na ɓangaren ilimi da dogaro da kai.
Haka ne, gaskiya ne. Bayan wannan aiki na wannan gidauniya da jin kai da kike yi, shin akwai wani abu kuma da Gimbiya take sa hannunta da lokacinta a ciki?
Suna da dama. Don ina cikin ƙungiyoyi da dama, kuma ina da mukamai da nake riƙe da su da dama ta ɓangaren kamar yanzu in ce miki ƙungiyoyin mata masu riƙe da sarautun gargajiya a Najeriya, da kuma ɓangaren ƙungiyoyi da suka shafi raya, ya zan ce, kiwon lafiya da sauransu.
Kiwon lafiya,
Ina daga cikin ƙungiyoyin da nake taka rawansu. Hausan ki haƙuri.
Eh, na gane.
So shi
Wato kina so ki ce kina taka wani muhimmiyar rawa.
Yau ba sai a wannan a ƙungiyance ba.
Kina daga cikin jigogin, wa'annan ƙungiyoyin.
Kuma kasancewan ƙungiya na ba wai ta tsaya Najeriya ba ne, international ne.
Da kyau. To.
Saboda muna da office Dubai da Saudi da kuma India. Kuma duk wannan wuri mun ɗan tattaka rawan gani, mun taimaka ma wanda za mu iya taimaka, amma 'yan Afirka mazauna can.
Yau Ce a Saudiya.
Eh, akwai kowanne da kika sani, akwai inda zaki tallafa wa mutumin da ya shafi yankin.
Da kyau. Haka ne, da yake neman taimako.
So ba wuri ne da zan buɗe mene yanzu ba saboda kasancewar lokaci. So amma abu ne da na ya buɗe, in kika je social media zaki gani har an babbani award a wajen da sauransu. So abu ne sananne, kin gane ai.
Masha Allah.
So
Wannan kin ga ya taka, wannan magana da kika ya taka akan tambayan da na so in yi miki na gaba, akan in zaki iya gaya mana wasu nasarorin da kika samu a sakamakon wannan aiki na wannan ƙungiya da kike yi.
To alhamdulillah, babban nasara da nake farin ciki da shi shine a cikin aikace-aikacen ƙungiyoyin nan da nake yi, na shiga karkara da dama. Kuma saboda ina aikin tallafi na ɓangaren kiwon lafiya, ana yawan kawo issue na hanji ya lalace, in an je a ce typhoid, sai nake ni da kaina nake shiga karkara. Wani wajen ma na sauka ne in taka a ƙasa. So sai na je na kalli rafi, ruwan rafi suke sha. Sai na yi ƙudurin in so samu ne a ce na daƙile wannan daidai gwargwado.
Haka ne.
Sai na shiga gina borehole da rijiyoyi, wanda a yanzu na cimma nasarar gina 1,300 a Najeriya. Sannan kuma kin ga Kano State kawai muna da 415 Kano State kawai, eh.
Rijiyoyi.
So da borehole. So kin ga In ka fara abu kai ƙudurin yi kuma ka cimma nasara, so ina ganin akwai jin daɗi a hakan.
Haka ne. A gaskiya ne.
Kuma ina tunanin a yi haka ɗin.
Wannan babban nasara.
A yi fiye da haka ɗin.
Allah ya ƙara dafawa. To kin ga iya ɗan maganar da muka yi da kuma namu binciken ma da muka gudanar a kanki, mun ga cewa kina cikin abubuwa iri-iri da yawa, kala-kala, na taimakawa mutane, na taimakawa al'umma, mata da matasa da ma yara. To shin ta yaya kike ƙoƙarin haɗa wannan da kuma zamanki mata kuma uwa, ba tare da wani ya shiga cikin hakkin wani ba ko kuma wani ya cutu ba?
To alhamdulillah, kamar ke da kike hira da ni yanzu, na san cewa kina wannan aiki ko bai shafi mu'amalanki na zamantakewa ba.
Haka ne. Haka ne.
So mai gidana ya bani haɗin kai, 'ya'yana sun bani haɗin kai, kuma ni ma na ba su haɗin kai, ina ba su hakkin su daidai gwargwado. Kowane abu ina ware mashi lokacin shi, kuma in Allah yadda a hakan muke cimma nasara. Kai ɗan adam ne, baka iya cewa kai ɗari bisa ɗari.
Kai ɗari, haka ne, gaskiya ne.
So amma ina bakin ƙoƙari na in ga cewa an gudanar da haka din.
Ah, masha Allah.
So baya taɓa wannan ɓangaren insha Allah.
Masha Allah. Wani baya shiga hakkin wani. Alhamdulillah. To masu kallo, kun ji yadda tattaunawar mu take kasancewa da Gimbiya Rabi'atu Umar Fulani. Za mu je dan hutun takaitaccen lokaci, ku dakace mu, muna dawowa. Masu kallo, barkamu da dawowa daga hutun dan takaitaccen lokaci, inda har yanzu muna tare da sarauniyar Turakin Nasarawa, garkuwar Pindiga, Gimbiya Rabi'atu Umar Fulani. To Allah ya ƙara wa Gimbiya lafiya.
Barka ka Amin, ni da ke baki ɗaya.
Muna magana akan shi wannan gidauniya naki.
Insha Allah.
To sai kuma na so mu dan karkata zuwa shi wannan matsayi da kike da shi na sarauta. Don na san da yawa masu kallon za su so su ji, to shin ta yaya ma kika zama mai sarauta? Kisan wasu haifansa ake a ciki, wasu kuma suna aure cikin shi.
To gaskiya ni duka.
Alhamdulillah.
Ni duk ɓangaren gidan mahaifiya da mahaifi saraki ne, kuma ina aure gidan sarauta.
Da kyau.
Mijina ba saraki ne, kuma alhamdulillah muna tare yanzu.
To ma'amalanki da mata da yawa wanda suke da sarauta, akwai wani abu da zaki iya cewa ya faru da maybe ya taba tsaya miki a rai ko kuma ya taba jan hankalinki tsakanin wannan matsayi da kike ciki na sarauta a mu'amalanki da sauran mata da suke sarauta, duba da yanayin cewa a wannan zamanin yanzu ba a cika bawa musamman ma mata da suke sarauta wani ko girma ko kuma irin ba a wani ɗaukan su ganga-ganga kamar yadda ake yi a zamanin da?
Ina miki gyara, ko in ce zan ci ki gyara.
To.
Sarauta sarauta ce ko ina, dan in ka hau akan gadon kake mutuwa sai in wani dalili. So sarauta tana da martaba har gobe, babu abin da ya zo ya danne ta. Sannan kuma ya danganci mai kallonta.
To.
Kin fahimta?
Na gane.
Amma na imani da zaki kwana 2 a fada, ke kankin kin fito sai kin ji kanki ke wata ce. Wannan a jini yake.
Ah, lallai.
So sai dai mu ce muna bakin ƙoƙarin mu ga martabanta ya dawo kamar yadda kakanu da iyaye suka fara da ita zuwa yanzu da ɗan bambanci.
Ya dawo gaskiya.
To amma in Allah yadda komai da lokaci. A kasancewar na tsinci kaina a matsayin mai sarauta kuma mai sarautu guda 20.
Alhamdulillah.
Tun ina fito da takardar an bani ɗaya, an bani biyu, an bani uku, yanzu kawai alhamdulillah sai dai Allah ya taya mu riƙo.
Har shi kenan. Gaskiya. Amin ya Allah.
So ba zan iya cewa wani abu akai ba, duk abin da zan faɗa ya wuce haka. So ina ma Allah godiya da na tsinci kaina a haka, amma kasancewa da mata masu sarauta ilimi ne babba. Ba wai ma mata masu sarauta ba, tarayya da mata babban ilimi ne, saboda nan za ki ga abubuwa iri-iri da na daɗi da rashin shi.
Haka ne. Da rashin shi, haka ne.
To amma kuma kin san mace in ta baki haɗin kai a rayuwa, abubuwa za su tafi daidai. So ina samun haɗin kai ba laifi daidai gwargwado a zamantakewa na da su mata masu sarauta ɗin. Kuma akwai abubuwa da muke ƙirƙirowa na ciyar da kawunan mu gaba da ƙasa da kuma ɓangaren tallafi shi ma ta wannan ɓangaren.
Shi ma.
Insha Allah.
Dama ɗayan tambayan da nake so in ya ɗan karkata ta wannan fannin, shi wannan gidauniya naku mai albarka, ko in ce naki mai albarka, akwai mutanen da ba su alakanta da sarauta ba tare da ke a ciki, ko kuma gidauniya ne wanda sai in kana da wani alaka ko kuma ka shafi sarauta za ka iya zuwa kai ma ka shiga ciki a dama a yi da kai?
Kamar wani gidauniya yake magana a kai?
Shi Sarauniya Charity Foundation.
Sarauniya Charity Foundation? A'a, Sarauniya Charity Foundation ba sai kana da sarauta ba. Hasali ma kamar yadda na gaya miki, In dai sai kana da sarauta ne zan yi, ba zan shiga rigage ƙauyuka wanda ba su san ni ba in yi, saboda ai ban san su ba.
Haka ne. Haka ne.
So Charity Foundation da aka kira ta irin tunda charity ce, kowa ya alaƙa ma kowa, babba da yaro, tsoho da abu na, so kowa zai iya samu.
Eh, abu ne na tallafawa al'umma. Ba ina nufin waɗanda ake taimakawa ba, tunda dama in za ka taimakawa al'umma ai baka duba waye waye.
Ok, me manufanki?
Kai kawai burinka wanda yake da buƙata shi kake taimakawa. Amma ina nufin shi kan shi wannan gidauniyan, tunda kin yi magana akan abu ne da kike so a dinga zuwa ana haɗa hannu, saboda in ana tare da yawa zai fi.
Na fahimta.
To su waɗanda za su iya zuwa in su haɗa hannun, yanda yake Sarauniya Charity Foundation, sai yawwa, sai masu sarauta.
Sai mai sarauta. A gaskiya to kasancewan nan a shekara 13 dai, sorry maimaita kaina, ban taɓa neman tallafi ba, ba kuma ba taɓa bani tallafi ba, gaskiya da kuɗina nake yi.
A'a, Allah ƙara gimbiya girma.
So October 20th shine muka buɗe ƙofan da in wani zai iya shigowa ya tallafa, shi ma ba mu riga mun buɗe shi gaba ɗaya ba.
Gaba ɗaya ba.
Amma saboda haka duk tsawon wannan lokaci da kuɗina nake bana, ban taɓa tambaya ba kamar yadda nake gaya miki, ba kuma wanda ya taɓa bani naira akan in yi. So in kuma zan yi, kowa zai iya shigowa ya tallafa, ba wai sai mai sarauta ba, in dai kana da ra'ayi.
Yanzu a ke a matsayinki na Gimbiya Rabi'atu Umar Fulani, wasu irin abubuwa kike so da kuma wasu irin abubuwa ne ba kya so? Duk da an san dama ko masarauta akwai abubuwan da ba za ma a fara muku ba, amma ke a matsayinki na ke karan kanki yar adam, wasu irin abubuwa ne zaki ce kina so da mutum ba zai ma kalli cewa ai ke mai sarauta ba ce, in kamun ma fa ba wani abu ba ne, ni ban damu da wani abun ba, wani abu ne kuma ba kya so?
Gaskiya a ɓangaren ɗabi'a kike nufi?
Ɗabi'a da mu'amala haka.
To ɗabi'a da mu'amala ba na son ƙarya da cin amana. Kin gane?
Na gane.
Kuma me yin shi kusa da ni gaskiya ba mu cika jituwa ba.
Jituwa ba.
Saboda in aka ce miki kin samu mu'amala da maƙaryaci ko maci amana, kawai kaman ganganci ne mu'amala da shi.
Abin ba zai haka ne.
To sai dai kuma kai zaka iya mu'amala da kowa a rayuwa da yanda yake.
Haka ne.
Sai dai in Allah ya sa zai shiru, nasiha to yau da gobe.
To wani abu kuma kika fi so
Game da
game da mutane ɗin waɗanda kike mu'amala da su?
ina son in ga mutum, ina son kishiyan hakan, ina son in ga mutum mai kamanta gaskiya da riƙon amana ko mai tausayi. Kuma irin ya zamana kowane addini kake bi ka riƙe addininka, alhamdulillah.
To wani irin shawara zaki ba wa mata waɗanda suke da irin matsayin da kike da shi na sarauta, kuma suke da dama da ƙoƙarin da za su iya taimakawa mutane, amma kuma ko ma suna yi ba sosai ba, ko kuma suna ɗan ja da baya?
To kira da zan yi wa mata da kike magana 'yan sarauta da wanda ba 'yan sarauta ba da ke da kike kusa da ni.
Haka ne.
Kowa na da halin taimakawa ma na ƙasa da shi duk inda kake.
Gaskiya ne.
Da Allah a fito a cire kallon wani abu, a taimaki na ƙasa da mu kuma mu taimaki juna.
Haka ne.
To idan muka ba wa in wani ya fito zai yi, a bashi haɗin kai, ba a juya ana tunanin ya zo zai zai abin da wani bai yi ba, bai isa ba.
Haka ne, gaskiya ne. Zai yi wani abu, haka ne.
A'a, a ƙarfafa mishi gwiwa, in ma ba za ka yi ba ka bashi shawara da ƙwarin gwiwa don abin ya ci gaba.
Haka ne.
Amma mu sani cewa mu mata mu ne al'umma, ko in hakan ya faru kamar mun taimaka wa kawunan mu ne.
Haka ne, gaskiya ne. Mu'amalar da kike yi da mata, ni ina so ne in ƙara komawa bayan wannan, saboda yawanci duk inda ko a taro ne ko a ina aka zauna ana maganar mata mu ne jigon al'umma. Duk macen da kika zauna da ita, mata mu ne jigon al'umma, mu ne cibiyan al'umma, mu ne rutun al'umma. To mu'amalar da kike yi da mata, menene kike gani matsalan mata a tattare da mata?
To muna da matsaloli da dama. Mafi yawanci mata, iyayena na gida da suke sauraro na ko ina su yi haƙuri. Mafi yawancin mata son kanmu ke jawo mana damuwa. So
Wato son kai karan kanka kenan, ka fi son kanka.
son kawunan mu, ko baki gane ba.
Na gane.
Ina zaune da ke, in na ce na fi son kaina zaki ji daɗin zama na da ni.
Haka ne.
Amma in na so ki, na so kaina, na so ki, ma'ana in wani shawara kika zo da shi da zai ƙarar da mu, to ina ganin kamar za mu samu ci gaba.
Haka ne.
Kin fahimce ni? So in muka cire son zuciya, muka cire ganin ƙyashin juna, sannan kuma mu kalli cewa duk wani ɗa da ke kewaye da mu ko ya namu ne, to za mu yi abin da ya dace.
Haka ne. Yashi, haka ne. Haka ne. Haka ne.
Sannan kuma mu dogara da kawunan mu.
Kin san mata muke haihuwan maza. Namiji baya haihuwan kanshi, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
To kuma a koyaushe idan kina mu'amala da mata ko kina magana da su, zaki ga wasu suna ƙoƙarin su yi wannan abin, amma kuma ba su samun irin ƙwarin gwiwan da yanzu ke kike samu, yanda har ma mu'amalanki da rayuwanki da iyalinki baya shiga wannan aiki da kike yi na jin ƙai. To.
To wani irin shawara zaki ba wa maza?
To gaskiya alhamdulillah, kowace mace sarauniya ce a gidanta.
Haka ne.
In yanzu ba zan yi misali da ke, ki yi haƙuri.
A'a, ba komai.
Zai barki ki zo kina min wannan tambayoyin aikin ki.
Ba komai.
Kin gane, zai barki ki je gidan biki saboda yan uwanki ne. To wannan abin da kika yi amfani da shi kika ja hankalin shi barki kika je gidan biki na kawa. Za ki iya using the same wannan abun ki ja hankalin shi, ki mishi nuni cewa A'a, ina nufi ba kirsa da kisisi na kaɗai ba.
Wani abu kenan, kirsa da kisisi na muke magana
Ai to gaba ɗaya ta rayuwar mace ya ƙare ne a kirsa da kisisi na, tunda kina ƙarƙashin wani.
Haka ne.
Haka ne. Dole ne yau kina son in ki mishi tuwo miyan kuka, gobe kuɓewa.
Haka ne.
Haka ne. So dole ne ki fito da hikima da abun nan na zamantakewan rayuwa yanda ba za a gaji da juna ba. To ina ganin in kuma ya gani a aikace cewa yan zaki ba kowa ba ke da fahimtar haka. Amma yau da gobe sai Allah, wani zai iya bada dama. In kuma bai bada daman ba, inda kike kina da daman ki.
Haka ne.
Ba sai kin fito irin sarauniya a darabi, kin bi nan kin bi can, kin gane ai.
Gari gama gari kin Haka ne.
To alhamdulillah.
Muna matuƙar miki godiya da fatan in muka ƙara gayyatan ki zaki amsa gayyatan mu.
Ni ma ina godiya ƙwarai da gayyata.
To masu kallo, kun ji yadda tattaunawar mu ya kaya da Gimbiya Rabi'atu Umar Fulani, inda muka tattauna akan ayyukan da take yi na jin kai da kuma amfani da take yi da kujeranta na sarauta wurin ganin cewa ta taimaka wa waɗanda suke ainihin buƙatan taimako. Za mu ɗan ɗauki hutun takaitaccen lokaci, ku dakace mu, muna dawowa.
Masu kallon mu, barkamu da daga hutun ɗan takaitaccen lokaci, ya inda kuka ji gaba mu muka ji hiran da aka yi da baƙuwar mu mai armashi. Wato wani abin da yake burge na har kullum, idan aka ce ana zakulo irin wa'annan matan ana nuna wa duniya kan cewa irin abubuwan da suke yi, wato abin zai baki mamaki. Wacce take tunanin ta ina za ta fara, sai ta ga cewa to ai gani wata ta riga da ta yi nisa ma.
Yi, to ai shi sa dama aikin alheri in za ka yi shi, kar kai tunanin ka ce sai ka ɗauko ƙato.
Haka ne.
Ka ɗan faro da kaɗan da kaɗan. Kin ga ita ma da kaɗan da kaɗan ta taso har ta wajen rijiya 1000 ko?
Haka ne.
To ai da kaɗan da kaɗan ake yi.
Rijiya dubu ɗaya ba wasa bane ba.
Ba wasa ba ne, amma ai kin ga ai da ɗaya da biyu ta fara. Kada mu raina mafari.
Haka ne. Haka ne.
Duk abin da kake so ka yi shi, ka fara shi kaɗan kaɗan, cikin yadda Allah sai ki ga Allah sa albarka kai. Kuma akwai mata da yawa da suke da irin wannan gudunmuwar. Allah dai ba mu ƙwarin gwiwa yi.
Kin san dama ana cewa alheri na so yake da shi.
Kwarai da gaske.
Ba za ka taɓa cewa sai ka zama hamshaƙin mai kuɗi kafin taimaka ba.
Eh, sannan za ka yi alheri, gaskiya ne.
Idan ka fara da kaɗan, sai Allah ya buɗa maka, sai ka yi fiye da na da, sai ya buɗa maka, sai ka yi fiye da na da.
Sosai.
So irin haka ne kin ga ita ma ɗin.
To kin ga yanzu wa'annan
Allah ya ba mu iko.
Amin.
rijojin bayan shekara 100 ma za a iya cewa ana amfana da su.
Sosai kuwa.
Bayan mata ma shuɗe ma gaba ɗayanta, amma kuma abin da ta yi yana nan yana amfani.
sosai. Shine Wannan dai ta mana wayo. Allah ya sa ma a danshinta.
Amin ya Allah, amin.
Allah ya ba mu ikon yi mu ma.
Gaskiya.
To a Anta Halima, ban san ko za ki ɗora ba, na san kin ɗan taɓa ne kaɗan.
To. Wai da kuka ce wai
Da kika ce ƙanƙamo.
Me kankamo.
kankamo
Ita ce gaskiya ban
To amma kin san me, an yi wata magana bayan fage, aka ce to kuma ai ɗawainiyarsa ce, dole zai yi. To amma ba duk da ɗawainiyar nasa ne, akwai wanda zaki ga a cikin gidan, Anta Halima, sun zama ɗayan yana da shi ya fi kowa arzikin. Kin san fa breadwinner ɗin ba wai sai uba ba, A'a, ba wai sai mahaifi ba, takan iya zama firstborn ɗin gidan ne, takan iya zama lastborn ne.
Sai mai kuɗi ba.
To sai kiga ya zama na cewa iya da arzikin, amma na kuma yanda yake tallafawan ba ya yawa.
To ai ba breadwinner ba kenan.
Wannan wanda bai da shi da yawan kuma shi yake da ƙarfin yi din.
To shine breadwinner. Shi wannan ai ba breadwinner bane.
To kin gani?
Ai baki ji abin da aka ce ba, a gaya wa mai zuciya biki ba mai kuɗi ba.
Haka ne.
Ai a cikin gidan ma za ki ga wani wai ba wai ya fi waɗansu ba ne.
Haka ne.
Amma kuma shi yana da zuciyar yayi ko tana da zuciyar ta yi. Sai ki ga a kullum suna yin iya ƙoƙari, amma sai ki ga sun ɗauki nauyin.
Gaskiya ne.
Kuma kin san akwai wani abu guda ɗaya.
To.
Kina yi ne Allah na ƙara miki.
Haka ne.
Ƙwarai.
Kina yi Allah na ƙara miki. Ai shi yasa ake son kai alherin. Amma za ki ga akwai masu kuɗin suna da shin, kamar yadda kika ce, to duk mutumin ku da aka ce mishi yana da kankamo, to ba breadwinner bane.
Haka ne.
Baya ɗaukan nauyin gida sai abin da ya ga dama. Tunda wani ki ciri 1000 ma sai an yi ta dambani. Akwai wanda na sani in zai mana kyauta, shi wannan in ya tashi kyautan, in ya yi haka kawai, mijin yata ne, Allah ya masa rahama, wallahi kawai haka yake yi.
To. Allah
Baya ƙirga, kawai dumbu zuwa. Shi ko wannan dama idan ya ɗauko su sai ya fara.
Sai ya fara
Sai ya ƙirga ya gani. Wata ya kirgo 300 ya miƙo min. Na kalla nan an dumbuzo an bani, wallahi.
La 300 dai da na sani.
Kin san ko?
Ni nan an dumbuzo an bani, shi kuma ya tsaya yana ƙirga. Sai na to zo man, na ce a na yafe.
Kin san ko kyauta a zuciya ne, of course, da kuma shi ma kanshi arziki ma a zuciya yake.
Ki zo mana ki karɓa. To saboda ni ma zan iya kyautanta sosai. Shi sa da mai arziki da mai kuɗi.
Yawwa, to amma kuma da Aisha ta yi magana kankamo, ni gaskiya ban yarda da wani magana kankamo ba.
Eh, gaskiya.
To.
Abin da yasa na ce haka shine idan kika yi magana, in kika ji ta bakin su wa'annan wa'anda ake tunanin suna da kankamo din, ko ɗaya daga cikin dalilan da yasa suke yin haka shine akwai 'yan uwan da in dai kina ba su ba za su taɓa tashi su nema ba.
Eh. Eh.
Haka suke,
Akwai wannan.
Zuciyarsu zai mutu.
Akwai wannan, akwai wannan.
zuciyarsu zai mutu. Komi in har ma kika ba su ba yanda suke expecting ba, sai wai ya zama kin yi laifi. Kin gane?
To ai dama ba ta fita ma.
Ba sa la'akari da cewa ba su kaɗai ba ne, akwai mutane da yawa.
Haka.
Kuma shi wannan kuɗin akwai lokacin da kai karan kanka ma da kake da shi zaka tashi babu.
Babu. To
To amma sai ki ga irin wa'annan mutanen kawai shaida ma ake musu, mummunan shaida. Yawanci wa'anda suke breadwinners ɗin nan zaki ga sai su fi ma wa'anda suke ɗaukar nauyin damuwa. Saboda nauyin cewa ga wannan, ga abubuwa, ga bukatu kala-kala, ga hidindimu da suke kanka wanda kuma dole ne sai ka sauke.
Kin san ni ina so in yi hangen breadwinner a masu madafan iko. Kin ga muna maganan cin hanci da rashawa yayi yawa. To mutum ne aka bashi wani ɗan ƙaramin ofishi ko ma babban ofis ne, misali za ki ga albashinsa bai fi 500,000 ba. Ga iyaye, ga 'yan uwa, sai ki ga kuma ga jama'a. Sai a zo a yi rubdudub. Ba shi da kuɗin da zai ɗauki nauyin kowa da kowa.
Gaskiya ne.
Amma kuma a cikin gidansu shi breadwinner ne. To amma mu yanzu za ki ga cewa makota dole in ba su da hali, kai kuma Allah ya hore maka za ka ɗan taimaka. To sai ki ga irin waɗanda kike faɗan nan masu ci ma zaune, wanda ba su da zuciyar su je su nema. Tunda a yanzu aka ce ba wane ne sai rago, ki duba
Ba maraya sai
Ba
ma ki ga waɗanda
rago.
maraya sai.
ma suke zama da nakasa, mutane masu buƙata ta musamman, za ki ga sun fita suna nema, kuma su ne breadwinners a gidansu, ko matan ko mazan.
Haka ne. Haka ne.
Saboda haka ya kamata mu kula da cewa duk wanda yake shine yake kula da gida, to ya kamata wani abin nauyin a dinga rage masa, ko ba a ɗauke duka ba, a dinga rage masa, saboda abin ya yi yawa.
A tausaya mai kenan? Ok. To ai kin san wajen rage masa nan ma bana manta, kamar ko mu family ɗinmu muna irin wannan. A ce an ɗan buɗe WhatsApp group ana ɗan tara wani kuɗi haka, ana ɗan taimakon waɗanda ba su da ƙarfi. To amma sai dai kuma Hafsa ta yi wani magana wanda magana ne na dubawa. Wani idan ya zamana ana taimakon shi, mutuwar zuciya ke samun shi.
Gaskiya.
Kin ga a misali akwai family wanda breadwinners ɗin kenan, wani Allah ya ɗaga shi a cikin zuriyan, sai zamana cewa idan yana ɗaukan ɗawainiyar ku yana yi muku. Akwai familin da na sani yana ajiyewa gaba ɗaya ƙannansa da ma har kawunansa ma salary, duk wata kana da salary. Kin ga kuma ba aiki kake zuwa yi ba.
Ba aiki kake ba.
To kin ga wannan ya kashe musu zuciya, sun dogara da wannan ɗan uwan nasu zuwa lokacin da ya ritaya, shi ma yana neman
Ba za su tafi ba. Ko Allah ya ɗauki ransa.
Ko Allah ya ɗauki ransa, ƙwarai da gaske.
ya samu future, ko Allah ya ɗauki ransa, ya samu future ɗin 'ya'yansa su gini su yi kyau. To shi kuma ina na fakan. To amma dai dole dai sai an da kan wannan batun. Su fa wa'annan breadwinners suna fuskantar ƙalubale da yawa. Duba da yanayin yanzu, kin san fa Anty Halima, komai ya riga da ya tashi.
Haka. Haka.
Yaya suke fama da yanayin rayuwarsu? Mu duba mu gani mana ya suke yi abubuwan da da za su ɗauki 50,000 su ba da, yanzu fa sai sun ba da 100, kuma sannan ana appreciating ɗinsu, ana yaban su.
To, haka.
A magana appreciation kan ai ba lallai ba gaskiya.
Ni kin san duban da nake so mu yi na ɓangaren mata da ake ganin su su suke kula da gida. Kin ga kamar daga farkon magana kika ce akwai matan da su suke ɗaukan nauyi, wata ba ta da aure amma ita ke ɗaukan nauyin gidansu.
Haka ne. Haka ne. Haka ne.
Za ki ga duk rayuwarta ya ƙare a gidansu. Ba ta da wata rayuwa sai dai ta yi aiki, ta yi wahala, ta kawo gida, iyayenta, ƙannanta duka.
Haka ne.
Kusan ki ga komai ma ita za ta yi ƙannan, ita ba ta cika damuwa da kanta ba, ita dai ta kawo.
Haka ne.
Kin ga wannan na ɗaya. In kika duba rayuwarta, kin ga rayuwarta ta zama kuma wani iri, ta zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta tsaya akan ganin yan kannanta da iyaye, a cire ma na
Mata da tausayi,
Wa'anda take ɗaukar
iyaye, na
eh.
ɗawainiyarsu.
iyaye dama dole, amma kanne duk ƙarfinka ya ƙare akan ƙarne, akan kanne. Kai baka samu kayi setting up taka rayuwar ba. Kin ga na ɗaya. Na biyu, akwai matan da suke kula da gidajen aurensu kuma suke kula da gidajen iyayensu.
Haka ne.
Kuma a hakan da suke yi sai ki ga in ma a gidansu ne ma ba a raba aiki, komai sai a sakar wa mace, ita ce za ta yi komai.
Okay.
In akwai yara ko kannan mai gida ko kannanta, a dinga raba aiki, a ce gashi ita fa za ta je ta nemo. Kuma akwai abebaɗe da yawa a gidan da ita in ta dawo ita za ta zo ta sa ido ta ga cewa an yi.
A wannan ba adalci kenan.
Na ba adalci.
Babu.
Zaman auren ma da ake yi kan shi ma babu adalci.
To ina so wai idan muka dawo mu yi duba akan shin ina mafita.
Shine maganar gaskiya.
Tunda wannan abun ya kasance haka, ina mafita?
Haka ne.
Masu kallon mu, yanzu tattaunawa mu ya fara, amma bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu ci gaba. Masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci. Kar ku manta, muna nan fa muna yawan duba saƙonninku da kuke tura mana a kafafen sada zumuntanmu. To amma yau insha Allahu mun yi dacen ɗauko wani guda ɗaya a ciki wanda za mu yi duba kuma mu tattauna a kai, mu ba da shawarwari. To Anta Halima, Hafsa, yau mun ɗan yi duba ne a kafafenmu na sada zumunta akan inda wata mace mijinta yana yawan dukanta. Sannan kuma yaranta suna samun isasshen rayuwa mai kyau mai inganci wanda kowane ɗan adam yake buƙata a rayuwa. Sannan bayan nan mahaifiyarta tana da rashin lafiyan da yana cin kuɗi, maƙudan kuɗi masu yawa, kuma wannan mijin yana bata. To amma fa akwai cin zarafi da wulaƙanci, kuma takan iya sa cin zarafi da wulaƙancin nan ya yi mata har a gaban 'ya'yanta ma, ba wai ita da shi a cikin ɗaki ba. Kuma bayan nan ina so, ban san ko za ku raba ba tsakanin ku Anta Halima, kin san fa wata mace ba dukanta ake ba ko yaguninta ake ana yankan fatarta, gwanda ta zauna cikin gida mai annishuwa, mai jin daɗi da kuma walwala akan ta fita ta bar wannan gidan. To ina mafitan take ne wai?
Ai ku akwai da mafita.
A to wannan
To.
Saboda mafitar, in ba a bi wannan mafitar ba, to ashe wata ran gawarta za a ɗauka.
Tabbas.
To.
Kin ga akwai inda te maganan tana magana cewa 100,000 ne kusan duk wata ake kashe wa mahaifiyarta.
Duk wata.
E, na kuɗin magunguna.
Mhm.
To kin ga ki duba wannan, ki duba makarantar 'ya'yanta, duk abin da muke kafewa da shi kenan. Mu ce ai gashi gashi an mana kaza ana kaza.
Rayuwa mai kyau. Mm.
To duk daɗin da za a baki, duk tarere da za a yi miki, duk taimakon da za a yi miki, idan dai za a haɗa ga ɗan yatsa ko da ɗan yatsa za a mare ki, to cin zarafin ya kai ƙarshe.
Mhm. Mm.
Duk wanda zai lakaɗa miki duka a gaban 'ya'yanki, to ko me yake baki, ni shawara ta, auren nan a haƙura, ai ba shi yake bata ba, Allah ke bashi.
Da cin zarafi. Gaskiya. To. Gaskiya ne.
Ciyar maganin mahaifiyarta da ai ike sai mata, dama na 'ya'yansa dole yayi ne, ko yana so ko baya so, dama nauyin 'ya'ya ne, ta ma daina maganan 'ya'yan, dole zai ɗauki nauyin.
Mm. Mm. Ko ta bar gidan dole ya ɗauki nauyi. Mm.
Na mahaifiyarta kuma da yake ɗaukan nauyin, ai Allah ne ya aiko shi yake taimakawa.
Mm.
Tunda ba ita ta cuce shi ba, yau in ita ta cuce shi sai mu ce to in ta tafi mahaifiyarta za ta wahala.
Mm.
To amma ita ake cuta.
Mm.
Kuma wallahi duk inda ake akwai domestic violence, to wata ran za a ƙare cin zarafi, wata ran
Cin zarafi. Mm.
Ni abin da ban gane ba
za a ƙare da gawa.
To Hafsa. Mm.
Mm.
a nan shine ita mahaifiyar bata san me ke faruwa ba.
To ko ta sani ma Hafsa,
A'a, sun sani ai, ko sun ji ai haƙuri ake bata ta zauna.
Saboda ina zuwa, ai abin da ya sa, okay. Yau wato akan me?
Saboda ana saya mata magani.
Kenan ta fi son abin da take samu fiye da lafiyar 'yarta.
Mm.
Lafiyar 'yarta.
Eh.
Mm.
Kin ga ai wannan ma kaɗai ya nuna ma rashin lissafi.
Mm.
Shi sa dama so da yawa ina cewa akwai wa'anda sun haihu ne amma ba iyaye ba ne.
Lissafi kam. Mm.
Mahaifa ne su, ba iyaye ba ne ba.
Kawai dai sun haihu ne a sakamakon cewa sun yi aure kuma sun haihu kawai shine.
Mm. Mm.
Amma
Shi kenan.
Mm.
su ma riƙe sunan zaman su ma wai cewa su iyaye ma ba su ma cancanta ba.
Na iyaye ne.
Kuma
Ba za su amsa.
Saboda lafiyan ɗanka shine utmost priority.
arziki na Allah ne sai ya talauta shi. Yes.
Mm.
Ko shi wannan auren da muke cikin shi, ai duk a cikin abubuwan da ya kamata mutum ya maka har da kulawa.
Mm.
Ba yanda za a yi, akwai abin da Turawa suke cewa you can't give what you don't have. Ba yanda za a yi baki cikin kwanciyar hankali, baki cikin nutsuwa, baki cikin
Yeah, of course.
Ta ai ba ma nutsuwa, ba ma nutsuwa.
peace of mind, sannan kuma ki bayar da wannan. Wannan abin da yake mata zai affecting 'ya'yanta, zai affecting ita kanta, ko ma bata mutu ba, ba a fitar da gawanta ba, za ta iya samun mental illness, za ta iya shiga depression, wanda kuma ɗaya daga cikin abubuwan da depression yake kawowa, ko ta kashe shi ko kuma ta kashe kanta. So sai a duba a gani da ta kashe shi ko ta kashe kanta ko kuma auren ya mutu, wanne ne ya fi?
Gaskiya. Mm. To ni dai shawara ta a nan shine, kullum kin san dama muna yawan faɗa a wannan shirin namu akan cewa mata su dage su samu abin yi. To kin ga wannan duk rashin abin yi ne.
Ƙwarai da gaske.
Da a ce tana da abin yi, tana tsaye da kafafunta, ko kuma ta fara from somewhere kamar yadda kowa ke fara. Kin san kullum tsoron da muke ji shine daga ina za mu fara, ya zan yi daga na samu
Haka ne. Za ka fara, haka ne.
Ai yadda kike faɗan ta yi ta fara abin, in ta fara wallahi ba wani shekantaka ma ba zai mata ba.
feluwa. Ta fara. In ta fara za ta ɗauki nauyin iyayen nata, za ta ɗauki nauyin 'ya'yan nata ma gaba ɗaya, ta ma
Ba ma zai mata ba.
Haka ne.
sa su a makarantar da ya fi ma wanda mijin ya sa su a ciki.
Gaskiya ne.
To mu koma cikin maudu'in mu, duba da yanayin mun kusan zuwa gangaren ƙarshen shirin namu.
Mm.
Ban san ko akwai abubuwa masu mahimmanci wanda ba mu faɗa ba?
Ni akwai abin da na so in faɗa.
Mm.
Mm.
Kin ga shi akwai wani problem da wannan zamanin akwai shi,
To.
Muke da shi.
shine self entitlement. Yanzu ni da ke ya da kanwa ne misali. Allah ya hore miki, Allah ya rufa miki asiri. Ba abin da ya dame ni, ba ni da wani problem. Amma kawai sai in sa a raina cewa dole ne sai kin min. Ai wannan kuɗin da kike da shi dole ne ya zama, in fact ba yanda za a yi ma idan baki min ba ma akan me.
Na.
Wannan babban matsala ne. Abin da ya sa na ci haka. Kin ga nauyin mutum, nauyin da ke kan mutum shine nauyin iyalinka, nauyin 'ya'yanka da nauyin iyayenka shi ma a wasu wurare, ba fa a kowane wuri ba, musamman ma ita kanta 'ya mace. To amma sai ki gani wani irin mentality ne na matasan ma zamanin yanzu. Suna zaune suna jira sai kawunsu da yake da abu kaza ya musu kaza, ya musu kaza, ya musu kaza. Bayan shi duk wannan abin da yake da shi ban tsammanin dai daga sama ya faɗo, dole ne ma ya samu. So shi wannan breadwinner ɗin da ake tattara duk wani kwai da kwarkwatan wahalan duniyan nan ana ɗaura mishi, in ya ciyar da ku, ya shayar da ku, ko ana ɗaura mata, ya tufatar da ku, ina laifi?
Ko ana ɗora mata.
Amma har kuɗin data ma ana jira sai ya bayar, wani allowance ɗin ba gaira babu dalili.
Sai ya bada.
Wannan kunzugun da mata suke amfani da shi kowane wata, wata tana jira sai yatta ko wannan kawun nata ya bayar.
Wannan uncle din nata ko yatta ta bata.
Duk da idan baki da aure kuma baki da mahaifi, nauyi ne akan shi in aka bi ta ɓangaren addini ya kula da ke.
Ya ba.
To amma a wannan zamanin da ake ciki, yadda kowa ta kanshi yake, sai dai in za a wa juna ƙarya. Ya kamata a ce mata su san yadda za su yi da su ma kansu wa'anda suke ƙarƙashin breadwinner. Ko da kana da breadwinner, kai ma ka yi ƙoƙarin ka tallafa wa kanka.
To ni kin san abin da yake damuna, breadwinners din mata da muke da su.
Eh, na mata ɗin.
Mace za ta yi fafutuka ta je ta nemo, amma tana wahala a gida, amma sai kiga ane mata wani irin mummunan shaida, mummunan kallo.
Sosai.
Ba a ganin cewa wahalar da take zuwa ta nemo ta kawo gida, sai a dinga nema a dinga danganta ta da wani al'amura waɗanda ba su da kyau.
Haka ne.
Ba a duba cewa fafutukan da take, sai a ga kaman ko ta hanyar banza take samun taimakon da sauransu.
Haka ne. Haka ne.
To wannan abu shi ma yana ɗaya daga cikin abin da yake ciwa mata zarafi gaskiya.
To duba da yanayin tattaunawa da muka yi, ni ina ga in ma zan ƙara ba zai wuce da abin da kuka ƙara a kai ba. Shi dai wannan mai ɗaukan nauyin iyalin, ko ma wane ne shi, kama daga kan mahaifi ne, mahaifiya ce, babban wane, ƙaramin cikinsu ne, dole duk inda mutum ya tsinci kanshi,
Da babbar ya.
Babbar ya.
babbar ya, duk inda mutum ya tsinci kanshi a wannan matakin, musamman a yanayin da muka tsinci kanmu na rayuwa,
Babbar ya. Uwa.
Yanzu.
ko ba kai ko ba ka ɗaukan ɗawainiyan kowa, iya ɗawainiyan kanka da kanka kake ɗauka, wahalar ta ishe ka.
Haka ne.
Ballantana kuma a ce an ɗaura maka ɗawainiyan mutane da yawa. To mutane, ina son mu riƙa yi wa junan mu adalci, ana tausaya musu a duk inda suke, ana jin kokensu kuma ana neman mafita.
Gaskiya ne.
So masu kallon mu, duba da yanayin da lokaci muke amfani da haka, shirinmu na wannan satin ya zo ƙarshe. A madadina da kuma waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku da jagororin shirin waɗanda muka tattauna tare da su, muke ce muku ku haɗu da mu a wani makon idan insha Allahu in Allah ya kai mu. Bisalam.
Bisalam.
Standing by.
Dan takaitaccen shawaranki, sorry,